Wani irin yanayi ne muke rayuwa wanda kullum sai in ce wanda duk ya ce wata bai iya tsayawa ba ya hau ya gyara shi. Yanzu malamanku da sauransu da suke rayuwa a can wuraren suna rayuwa cikin mutunci, ana musu kallon daraja. Ga Malam Mustapha ya je ya samu wani dattijo, attajiri ne, ya ce yana son fili ya siyar mai, amma ya yi tawali'u cewa ya san cewa bai kai darajar ya sai filin shi ba, amma ya daure. Dattijan nan ya natsu ya ce in ka sai filin nan me za ka yi? Makaranta za ka yi, kana neman aljanna? Eh, ni ma ina nema. To dan me zan siyar maka, me zan yi da kuɗin? Ai kai ɗana ne, baka sai da nake da babanka ba. To na baka fili, amma ban yadda ka ce wa kowa na baka ba, ka ce na siyar maka. Haka za ka je ka faɗa, kar ka sake. Sai ji labarin magana ta fasu cewa ya ba da fili, sai ya kira shi ya bincike shi, dan me? Ice a ni ba ni na faɗa ba, mutanen da ka kira shaidu a sirrance su ne suka je suka faɗa, amma ni ban faɗa ba. Wannan ita ce Gombe. A Zaria fa, irin wannan dattijon na je na samu ga fili can, na tura wasu ɗaliban makarantar nan za mu yi asibiti ne, sai zama asibitin zai zama a lungu, shi kuma filin shi in yi gini filin an mai da asibitin lungu sai an zagaya, kuma ya kamata asibiti ya iya accessing ɗin shi ta babbar hanya ba ƙaramar hanya ba. Musamman za a yi cikakken asibiti ne, za a iya towa da ambulance a guje da sauransu. Ya yadda zai siyar da filin, nawa zai siyar da filin? Sai da aka yi kusan wata 3, dillalin da aka sa ya binciki filin ya ce musu filin da ya yi tsada miliyan 1.5 zuwa miliyan 2, iya tsada shi kenan. Amma tun da Albani ne ke so sai aka ce miliyan 3. Sai na ce na siya. To yaushe za a kawo kuɗi? Na ce zan kawo kuɗi ranar 30 ga watan Septemba wannan shekara 2013 da ta fita. Ranar sai ta zo mini ina kwance akan gada hajaran majaran ban da lafiya, ban ma san kuɗi sun shiga cikin akawun ɗina ba. Me kake tunani? Sai makwabcin shi ya zo gaishe ni, sai na ce ka gaya wa wani cewa ga halin da ka same ni. Sai ya ce ai shi ranar ma ya ta faɗa, Mala ya ce zai kawo kuɗi, bai kawo kuɗi ba, don haka ya ma fasa sai da filin shi, ginawa zai yi. Na ce inna ta gaida Asha. Gashi nan ya gina zai zuba 'yan haya, kuma a nan cikin anguwar yake. Kenan aka yi asibitin nan wata ran ƙarfe 2 na dare matar shi naƙuda za ta kama ta. A duk cikin anguwar ba asibitin da zai samu natsuwa ma akwai ya kawo iyalin shi irin nan, don nan na musulunci ne, can kuwa na kafirai ne da 'yan duniya. Amma dubi bakin cikin da yawa kan shi. Wannan ita ce Zaria. Makarantar mu ta yara mata firamare gashi nan kuna ganin da wani ragowar fili a jikinta a bakin hanya da za mu gina, muka ce a nemo mai filin ta siyar mana, sai ta ce miliyan 3.5. Irin wancan filin da wancan ya ce miliyan 3, ita sai ta ce miliyan 3.5. Sai na ce a miliyan 1.5 ne filin nan, haka muka sai wannan, ita ma mun taya nata haka. Sai ta aiko cewa miliyan 2.5 ma albarka. Nan ma sai na ce inna ta gaida Asha, wato Allah ya ba da sa'a. Muka zo muka kewaye filin da za mu yi asibiti, miliyan 1.5 muka siya, muka ba da deposit. Da muka zo cika kuɗi sai suka ce san ba su yadda ba, sai dai a siya miliyan 2, sai mun ƙara musu 500,000. In muna so mu siya, in ba ma so mu bari. Haka muka saya. Wannan ita ce Zaria. Fili ne gashi nan a gaban makarantar nan tamu, ba waɗanda suka dace su mallaki filin irinmu, don muna hidima ne ta al'umma. Amma sai aka ɗan yanka wani ɗan hikon nan, sai aka ce miliyan 5. Sai na ce a wannan filin ai ko miliyan 2 bai yi ba. Aka ce a miliyan 5 siye ko bari. Na ce an bari.
Bayan shekara 3 da yin wannan maganar, sai aka zo aka ɗaga filin, sai aka siyarwa da wani miliyan 2. Ka siyarwa da wani miliyan 2, amma mu za mu siya fa. Wannan ita ce mu'amalar da ake mana. Me yasa? Dan muna da awar salafiya. Me yasa? Dan mun je mun nemo kuɗi, ana ganin mu fa ba mu dace da kuɗi ba, kuma ana ganin in ma mun samo to wani ne ya ba mu na banza, to ko tunda na banza ne ya kamata kowa ma ya ci na banza a wurinmu. Amma wani abin takaici, ga makarantun nan ana ta yi a Zaria. Duk mutumin Zaria da ya ce baya sha'awar ya kawo ɗan shi a nan, sai dai ɗayan abu biyu: ko wanda yake da baƙin ƙulli game da mu da aƙidar mu, ko kuma wanda ba da hali. To marasa halin nan su suka fi yawa. Me yasa? Saboda ba wata gudunmawa da gwamnatin jihar Kaduna ta mana ko kaɗan. Idan muka je neman takarda, idan ana biyan naira 200,000, wallahi ba za a rage mana ko naira ɗaya ba. Shi yasa jiya na fara fito muku da wasu takardu, da na bincika na ɗauko muku da kun ga irin tarin rasidai. Duk haraji da ake biya gaba ɗaya ina biya a makarantar nan. Harajin ma'aikatar ilimi na ƙaramar hukuma, harajin jiha, haraji na tarayya. A haka kuma gobe sai kuma talakawa suna sa rai, to shi Albani me zai iya mana, ai shi malami ne. Amma matsalar ita ce, su talakawa da Albani ke son siyan kayansu don a gina wa 'ya'yansu makaranta, da su gwamnati da ke so a kyautata wa al'ummarsu don me gobe za su zo su ce za su ɗan makale da mu nan, su ce ai suna tare da mu. Haka ne? Su sun kyautata mana, sun rangwanta mana. Ka gaya mana, a shekara mun ɗauki kuɗin haraji mun bayar, ba dole mu caji kuɗin da za su fito mana da waɗannan kuɗin ba? Wannan ita ce Zaria. Saboda haka, kamar yadda Malam Adam Alalbani ya faɗi, in ka ce za ka yi zargi, ka zo ka zauna ne ka ga irin abin da yake faruwa, ko kuwa kawai kai ka ɗauki wasu abubuwa da ka ji ne daga haka ka je ka fassara da'awar, sai ka duba ka yi wa kanka adalci. Ba wai ka yi wa Albani adalci ba, amma ka yi wa kanka adalci. Yanzu ku duba wani can, saboda baƙin ciki irin namu na mutan Zaria ɗin, sun saka shi a halin na ni'yasu. Yanzu makaranta za mu gina a wuri, muka je muka yi ciniki da shi. Bayan an gama zana makaranta, aka ce da zai siyar mana da filin, a tura ginin kan filin shi, sai a samar da wurin fakin yalwatacce, tun da wurin a tsakiyar jama'a ne kuma ginin babba ne. Da muka je, yadda zai siyar. Bayan ya yadda zai siyar, yaushe za a kawo mai kuɗi? Muka ce a muna da kuɗinmu, sai dai da yake yanzu abu ya ritsa da Asabar, to ya bari za a kawo kuɗi ranar Lahadi, shi ai ranar Litinin. Shi kenan, ranar Litinin ce baya nan, aka ciro kuɗi aka aje, ana kai mai sai musu shi gaskiya ba haka aka yi ciniki bai. Kawai sai na fahimci a yanzu ba matsalar ƙari ba ce, cinikin ne baya so. Ina cewa to dai muna ganin a bar cinikin nan, sai kawai ce eh to a bari. Ka duba kamar wancan. Sai daga baya sai koma yana gaya wa abokina da muka tafi, abokin shi ne tare suka girma, cewa shi fa gaskiya zuwa aka zuga shi cewa shi wawa ne kawai zai sayar da filin shi. Kaga shi kuma ya karɓi zuga. Shikenan sai na juya sai na yi gida a wurin. Yanzu ga gida nan tafkeke mai hawa biyu, makwabcin ɗaya ɓangaren kuma shi ma sai tafkeken gida, gidan sama. Yan sai aka sa filin shi ɗan tsikon Nana a tsakiya. Don haka yanzu yana ta gayyatowa ne a zo a sai filin. Duk wanda ya zo sai ce a to amma ai kai masu wannan gidan ya kamata ka kira su sai wannan filin. Ai sun ƙi siye, sun ce ba za su siya ba, sun ƙi siye, ba za su siya ba. Ɗaya kenan, ba za su siya ba. Amma ka lallashe su, don yanzu filin nan naka in miliyan 1 mutum ya siya, to in dai yana so ya zauna cikin mutunci, shi ma sai dai ya tada gini sama. In ba haka ba, yadda aka kai ne a ƙasa, ba za ka ga rana ba, ba za ka ga haske ba, ba za ka ga iska ba, ba abin da zai zo maka.
Sannan duk wani wanke-wanke kai ne zai, duk wani kashi kai ne zai gangaro ta kanka sannan ya tafi ƙasa? Yes. Ka duba, saboda rashin wayewar kai an yi amfani da shi, an yi mai mugunta. Yanzu haka yana gini, ginin ya tsaya, yana buƙatar ruwa a jallo, waye zai sai wurin? Ya rasa wanda zai siya. Ya je ya turo waɗannan, ya turo waɗannan, ni kuma na ce ba ni da buƙata. Yanzu je ka ga inda muke gina firamare ta maza, ka je ka ga wani abin dariya. Fili ne mu muka ce za mu siya, mai filin ya ba dillalai, dillalai sai suka ce mishi filin shi ba zai wuce miliyan 3 ba. Ya ce a dai kawo mai miliyan 4. Aka cakusa, aka cakusa, to su dai miliyan 3 za su samu. Wace a to sun sanni da shi, sai suka je sai suka tsaga filin biyu, sai suka siyan min da rabi miliyan 3. A gabana suka sa mai kuɗi a cikin account. Aka ce to gaskiya ranka ya daɗe, malam ya cije cewa gaskiya sai miliyan 3. A malama, malam Albani, a malam Albani ne, a ku karɓa. Dole mu bayyana shi kuma alherin shi, ku karɓa. To amma dubi su kuma rabi suka siyan mana a kuɗin da suka ce mishi duka suka siyar mana. Ɗaya rabin sai suka je suka tsaga shi, sai kuma suka ce za su siyan mana wannan miliyan 1.5, wannan miliyan 1.5, miliyan 3. Ashe a daidai lokacin sun sayarwa da wani wannan na tsakiya. Sai da muka zo kawo kuɗi sai suka ce gaskiya wannan shine za su siyar, amma wannan ba nasu ba ne. Sai na ce to amma a nemo mai wannan wurin, mu za mu gini ne hawa uku, ka zo ka yi gini hawa uku. Mai yiwuwa ba lallai ne ya zama shi abin da zai ba kenan. In ka sa shi a tsakiya haka zai takura. Aka nemo shi ya zo, na ce mishi ba don muna son mu sai filinka ba, ba zai yiwu ka sayar mana da filin nan naka ba, saboda kada nan gaba ka yi wani gini a wurin ka ga ka takura a tsakiyar mu. Sakamakon haka ka nemi siyar mana da wannan ginin, mu kuma mu ga ba mu da buƙatar shi. Sai ce a'a, ba zai siyar ba. Tsabar wannan keta ce kawai ta tashi, ba dai an ce ana so ba, to ba zai siyar ba. Wai kuma sai kewaya wurin dillalan, wai su san yadda za su rikita wannan nawa cinikin don su siyar mai da wannan. Suka ce a mutum ya sai fili har da takardu a rikita, ya ba zai yiwu ba. Shikenan, yanzu nan za mu tashi hawa uku, nan za mu tashi hawa uku, shi kuma yanzu ga hawa ɗaya nan yanzu ya je ya kai linta. Tun yanzu abokan shi sun taso shi gaba. Kai eh, kana hauka ne? Kai ba kai tunani ba? Mutum zai yi nan hawa uku, nan hawa uku, kai kuma nan tsakiya kwatan fegi kwata, kai kuma ka ta da gini ɗaya, ka yi 'yan ɗakuna ƙwaya uku. Sannan kai ka san mutumin nan mai wa'azi ne, zai zo ya sa lasifikokin shi nan, ka zo ka ce kuma an gallabe ka. Makaranta ce ta yara, ka zo ka ce yanzu bai kai linta ba amma har yayi nadama. Abin da za ka ce shi kenan, yanzu zai ce zai siyar. Wa zai siyarwa? Mu ba masu. Duk wanda kuma ya zo zai siya, shi kuma me zai duba? Shi ma zai duba wannan matsalar da ta kore ka a wurin, aini ma ba zan yadda ta kawo ni ba. Waɗannan bayanan muka ce za mu yi ta yin su, za mu iya kaiwa la'asar a nan. Waɗannan su ne abubuwan da suka sa sai ku ji mu mun ɗauki zafi akan wasu abubuwa, sai ya ce ha, me yasa? Ya ce shi baya kaza, ya ce shi baya son kaza, ya ce a'a. Ana ba da ansoshi ne na yadda da'awar ta taso. Karanta surori makkiyat ka ji irin yadda Allah yake wa kafirai raddi, ya musu ne da gwargwadon yadda suke. A ƙarƙashin wannan